Yauwa, kamar yadda muka bidiyo na farko, na nuna wa mutane ne za su siya dala a cikin Bitget Exchanger. Kamar yadda muka bidiyo a na farko wancan, mun yi yanda za a siya, yanda za a P2P complete a cikin Bybit tun daga part 1 da part 2, da yanda za a siya dala da kuma yanda za a siyar dala. To, a wannan bidiyon shine na biyu a cikin Bitget, shi ma wanda za mu sayar da dala 10 da muka siyo. Dala 10 da muka siyo. Sannan ku sani akwai bambanci Bybit da Bitget. Ita Bitget Exchanger kwanakin nan cikin shekarar da muka ta gabata 2024 sun saka akwai charges da suke taɓawa idan za ka yi transaction na dala, idan za ka saida kenan. Suna taɓa 0.1 ko wani abu makamancin haka. To, kamar yadda muka shiga na farko, muka shiga nan wajen P2P. Muka shiga wajen P2P, idan ma ba ga P2P ɗin ba, na nuna a na farko yadda za ka yi ka nemo P2P ɗin. Idan muka shiga nan, nan wajen buy ne, wajen siya ne. A bidiyo na farko ya nuna yadda za mu yi, na nuna yadda za mu yi mu siya. Yan siyarwa za mu yi, zai mu shiga sell ɗin nan, ga sell nan anan, sai mu danna shi sell. Yauwa. To, yanzu dai ga mu nan mun shigo sell. Kamar yadda a wancan na faɗa, a Bybit ne ake samu wannan exchange ma ga wannan masu 1,800 ɗin nan, wanda price ɗin ka san ba wanda zai siyi ba ne, ba zai siyi maka ba. Ko ka danna ma kan shi ba zai siyi maka ba. Shine ko ka danna kan shi ba zai taɓa siyin maka ba. To, a yanzu abin da za mu yi shine za mu fara shiga nan wajen. Za mu fara shiga nan wajen. Nan. To, abin da za mu shiga, za mu shiga mu haɗa payment method ɗinmu. Za mu shiga, ba nan ba ne, nan. Za mu shiga nan wajen dot dot ɗin nan guda uku nake so in ce wannan. In ka shiga dot dot ɗin nan guda uku, gashi nan payment method, gashi nan a farko, shine abin da za ka fara la'akari da shi a nan wajen a matsayinka na beginner kenan, wanda bai saba, bai taɓa yi ba ko kuma bai saba yi ba. Sai ka shiga payment method. Kana shiga, gashi nan account number na da na yi creating a nan wajen, bank transfer, PalmPay. To, nan za ka shiga wajen add. Kai in ka zo zai nuna maka ne kawai ba account number, sai dai ka yi add. Sai ka shiga. Kamar yadda na nuna a Bybit, za ka shiga ka sai transfer, ka shiga nan bank transfer, kana shiga ka saita sunanka zai appearing wanda ka yi BVN ɗinka, in ma NIN ne zai appearing a nan wajen. Bank name ka sa a nan wajen Opay, PalmPay ko Access Bank. Shi ina da yawan ba da shawara ka sa bankin da ka san ana tura kuɗi yake zuwa, ko PalmPay ko Opay ko Moniepoint. In ma MoMo kake da shi, duk za ka iya sakawa. Shine. Sai nan bank account number. Sai ka sa account number ka a nan wajen, ka tabbata ka yi daidai. Sai bank branch. Za ka iya sa inda kake, ko Kano, Kaduna, Katsina, Lagos, za ka sa branch. Sai card number. Saɓanin Bybit ba a sa card number, amma a nan za ka sa card number. Za ka sa card number, number da ke jikin katinka. Za ka sa number da ke jikin katinka. Amma ina tunanin kamar shi optional ne, duk da dai ban ga sun sa optional ba, amma ni sanda zan yi na manta gaskiya ko na sa ko ban sa ba. Ko daga baya suka fito da shi ban sani ba. Na daɗe ban shigo wannan wajen ba. Za ka sa card number ka. Idan ba ka yi bai yi ba, ka sa card number. In kuma ya yi shi kenan, normal ne. In sha Allahu. Da bari mu gwada saita Opay ma mu gani ko zai yi. Enter bank name. Opay. Bank account number. Gashi nan. Sai bank branch, bari in sa Lagos ko Kaduna, ko wanne zan iya sa. Bari mu gwada sawa mu gani. Gashi nan ma ba sai mutum ya sa bank abun nan ba. Ba sai mutum ya sa card number ba. Zai yi. Gashi nan yanzu ya yi. Shi kenan ya appearing. Ba sai mutum ya sa card number ba. Yanzu wannan gwadawa mutane na yi yanda za su yi. Shine. In za ka goge kawai za ka danna nan wajen ne. Ba na so ana tura mun kuɗi a Opay. Amma idan a Bybit ne za ka goge, sai ka saka pin ɗinka. Amma wannan haka kawai gashi nan yanzu ya goge automatically da na danna delete. Yauwa, abin da za mu lura da shi a nan wajen shine za mu zo kamar yadda na yi, za ka rubuta price a wajen limit ɗin nan, za ka rubuta price. Wannan limit ɗin sai ka rubuta price ɗinka. Yauwa, sai ka nan wajen bayan ka zaɓa USDT a nan wajen, sai ka danna price. Idan ka shigo nan sai ka rubuta nan wajen, sai ka rubuta custom price, za ka rubuta da kanka kenan, ba sai ka bi ta nan ba. Yanzu tun da 10,000 ne, za mu sa 17,000. Sai mu sa 17,000. A naira za mu sa kenan, naira.
Naira. Gashi nan NGN a nan wajen, naira kenan. Sai mu sa confirm. Sai mu danna confirm. Duk ga masu price ɗin nan a sama. Yanzu kowanne anan za mu iya saida mai wannan dalar namu, dala 10 mu. Gashi nan a nan wajen online. Sai mu danna sell ɗin nan, shi za mu saida mawa. Tunda gashi rate ɗin shi 100%, ga order shi 2,066. Gashi nan yana online, wannan green ɗin da nake ce muku yana online, green ɗin nan. Gashi nan price limit ɗin shi zai saida daga 10,000 zuwa miliyan 2. Abin da zai iya saidawa kenan na abun nan. Idan bai kai 10,000 ba, ba zai saidu ba. 10,000 da naira 10. Gashi nan yana online kuma rate ɗin shi duka wannan 100%, wannan gasu nan dai. Sannan idan mutum zai shiga, bari mu shiga sell, zan nuna muku wani abu ne. Yanzu sai mu danna sell ɗin kan na farkon nan, tunda shi komai ya cika sharuɗa da ake yi. Sai mu danna sell. Kana shiga cikin sell, zai nuno maka nan wajen. To abin da zaka lura da shi a nan wajen Bybit, Bitget, idan zaka tura abu ta transfer, dole sai yana cikin spot. Idan kuma zaka P2P, dole sai yana cikin funding account. Ba a tura P2P yana cikin spot, sai yana cikin funding account kamar na Bybit kenan a nan. Sai yana funding account. Amma su Bybit, idan abu na cikin spot ko kuma yana cikin unified trading, baya fita ta transfer. Amma wannan shi yana fita idan zaka tura ma wani ne. Yana fita in yana cikin spot. In yana ma funding ne bai fita. Amma in yana cikin spot zai fita ka tura ma wani lafiya lau. Amma a nan dole sai ka mai dawo da shi funding nan, direct ana yi a nan. Amma a Bybit bana tunanin ana dawo da shi transfer. In sai mu shiga transfer ɗin nan. Tun daga nan ya samu dala 2 kawai muke da shi a cikin funding, a cikin spot wallet. Yanzu sai mu shiga transfer. Gashi nan, sai mu confirm a nan wajen. Idan muka shiga zai nuna mana abun nan. Sai mu shiga transfer, mu danna transfer. Idan muka danna transfer, gashi nan muna da dala 10 a cikin spot kenan. Ko turo maka dala akai, a cikin spot yake zuwa, baya tsayawa cikin funding, sai dai kai ne zaka maida cikin funding. Idan abu na cikin spot, kaga kamar yana cikin trading kenan, dole sai ka dawo da shi funding account yanda ba alamun wani abu. To shine yanzu za mu dawo da shi cikin funding. Kamar yadda na nuna a baya, wannan abin zaka danna, kana danna shi funding zai koma sama. Wannan yana da option da yawa tunda Bitget ne, tana da option da yawa. Gashi nan yana da option. Kawai wannan abin zaka danna na wannan abun, kana danna shi shikenan zai juya. Gashi nan spot ya dawo ƙasa, funding ya dawo sama. To ba haka za mu yi, funding ya kamata ya zama a ƙasa tunda za mu maida shi funding account ne, sai muyi haka. Gashi nan a funding account. Sai mu danna all ɗin nan. Inda gaba ɗaya zan maida, sai in danna all. Kana danna all sai ka danna confirm. Gaba ɗaya wannan dala 10 za ta dawo cikin funding account, sai mu danna confirm. Kana confirm shikenan ta dawo cikin funding account, za ka iya saida ta. Ƙarshen nan ɗinmu ya dawo dala 13. To sai mu danna dala 10 a nan wajen. Nan wajen za mu zaɓa dala. In kuma fiat ne za mu zaɓa nan wajen, nan wajen za mu zaɓa a naira kenan. Sai mu sa kuɗinmu da muka sa 17,000. A 17,000 za mu saya. In kuma a crypto ne, sai mu sa dala 10 a crypto kenan. A crypto ga fiat nan muka zaɓa, da nan da nan za mu dinga jujjuya su. To yanzu a wanne za mu zaɓa? Sai mu zaɓa 17,000 ma kawai. In short, sai muga dala nawa za a saida mana. Gashi nan 17,000. Gashi nan dala 10. 10.4 USDT. To mu dala 10, dala 10 za mu saida. Dala 10.4. Eh, mun yadda mu saida a haka. Dala 17,000. To sai mu danna sell. Mu kula da kyau, ko da a Bybit ne, wannan abun yana amfani da lokaci ne. Sannan kuma ga charges ɗin da za su taɓa nan, 0.1 USDT. Sai mu danna 0.1. Wani lokaci abin da na manta ban faɗa muku, wani lokaci nan wajen sai kun zo siya, mutum a can baya ya nuna muku ga abin da zai saida muku. Sai kun zo siya sai ku ga nan wajen. Wallahi sai ka zo siya baka kula ba sai ka ga nan wajen ya canza. Nan wajen sai ga ya koma 1,500 da wani abu. An cuce ka kenan wallahi. Sai ka shiga sell, sai kuyi ta dragging da mutum, ka ce ka fasa, kai ta waye waye. To ka kula da nan da kyau da kyau, ka kula da nan wajen, wannan price ɗin yana canzawa. Wani lokaci ko cuta suke ko me suke, na dai shiga, na sha in shiga sai a canza mun shi, sai ka danna sell. Kana danna sell shikenan ya tafi order. A nan wajen za ka iya gani gashi nan 1,641 muka saida wannan dalan kenan. Ga charges fee. Alhalin kuma shi Bybit babu charges. Gashi nan mun siya 1,000, mun siya dala dubu guda 10.4, yanzu ya zama da 10.3. An taɓa charges kenan. Ga bank order, komai da komai. Yanzu za mu jira a tura mana kuɗi a account ɗinmu. Nan wajen inda kamar yadda na faɗa a bidiyo na baya, contact ɗin nan in ka shiga, gashi nan Za ka iya describing ɗin problem ɗinka. Wannan ba sai na yi dogon bayani akai ba, na riga na yi magana. Sannan idan time ya cika, wannan time ɗin shine za ka iya yin appeal idan mutum bai tura maka kuɗinka ba. Duk da dai ko da bai tura maka kuɗi ba, dole dai sai ya tura za a sake dala, amma kuma zai ɓata ma lokaci shine. Yanzu za mu jira lokacin da zai tura mana. Idan ya tura mana, shi kenan, za mu duba cikin account. In ma ya danganta in yanke bidiyon ne zan yanke, in ya tura sai in dawo mu gani. In kana so ka koma kan order ka, ko da wayanka ta dawo free haka ne. Ka dawo free, sai ka ƙara komawa cikin P2P. Sai ka shiga. Kana shiga cikin P2P, shi kenan, sai ka danna nan wajen. Kana danna nan wajen, shi kenan, za ka shiga cikin order ɗinka. Ga order ɗin mu nan a sama, pending, pending order. Sai mu shiga. Ga sunan shi nan, Chidera Emmanuel. Yanzu a nan wajen za mu shiga wajen contact ɗin nan mu gani ya tura kuɗin ne ko waya. Tunda dama da ya tura za ka gani. Ga shi nan yanzu ya tura. Ga shi nan, "Buyer has make the payment as paid." Ya riga ya biya kuɗin. Yanzu za mu shiga wajen release ɗin nan. Amma ba haka ba, za ka shiga nan wajen release. Nan za ka shiga release, za ka shiga file and appeal. To yanzu za ka shiga nan wajen file ɗin, wajen yin appeal ne. Idan ma bai tura ma kuɗin ba, time ya riga yayi. Yanzu dai ya tura kuɗin, ya ce ya tura kuɗin. To yanzu zan je in duba banki na. Wannan time duk na chance ne da za ka duba bankin ka. Shi ma yana da time, idan baka tura mai ba sai yayi appeal ko kuma kai kai appeal. Yanzu zan je in duba, ga account number nan dai, komai ya bayyana a nan wajen, ga sunana, ga bank ɗina, ga komai da ya tura mun. Ga kuma kuɗin da zai tura mun. To yanzu zan je in duba ne yanzu. Yanzu bari mu je mu duba cikin banki na mu gani. Idan ma ya tura, in ma bai tura ba, PalmPay. Ga shi nan. Ga shi nan ya tura 17,000. Ya tura 17,000. Ga kuɗin shi nan a nan wajen. Yanzu za mu je inda ya tura mana kuɗi, yanzu za mu je mu mai releasing coin ɗin shi. Bari mu koma baya. Sai mun duba sunan shi ne ko ba sunan shi ba ne, saboda na ce kada a je a scamming ɗin mutum, a tura mutum kuɗi da account ɗin da ba sunan mutum. Ga sunan shi nan. Chidera, haka ne. Yanzu sai mu koma. Mu koma sai muyi releasing coin. Idan mutum ya riga ya sai dama already, mutum dama ya riga ya saita, sai mu danna "I have confirmed" ɗin nan. Receipt of the 17,000 NGN payment in the above account. Tabbas ya tura, to sai mu danna confirm. Shikenan, sai muyi amfani da passkey. Idan ma kana amfani da email ɗinka ne, ko email ko phone number ko phone abin nan password, sai ka sa. Ni ina amfani da passkey ɗina ne, thumbprint ɗina kenan. Yanzu zan danna wajen passkey in sa thumbprint ɗina. Yana gama reading, in sa thumbprint. Shikenan, confirm. Shikenan, coin ɗin ya riga ya tafi. Kuɗin dalan ta riga ya tafi. Yanzu shikenan, za mu ga dala 10 mu ta tafi. Saura da mana dala guda uku. Shikenan kawai yanda mutum zai yi P2P a Bybit, yanda zai cire dalan shi da komai da komai. In sha Allahu.